Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta? Dalla dalla muke bayani.
Majabaki.
Allah ya gata malam.
To muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon dawowa wannan makaranta ta wannan jami'a ta dalla dalla.
An dawo. An dawo Allah. Allah ya gata malam. Allah ya gata malam.
A gurguje kafin na fara karatu, muna gaida likita Alhassan Da'u.
Alhassan Da'u, wani sabon likita ne.
Eh, likita ne, ya yi rubutu ya ce daina dukan nan.
Nan dira ma.
Eh, ya ce akwai zuciya.
Allah ya gata malam.
To nan fa.
Ka tsinke.
To nan fa. To na dawo nan.
Eh, nan fa. Allah ya gata.
Likita, mun gode Alhassan Da'u.
Eh.
In an ce akwai zuciya nan.
Ka tsinke mun malejinta.
To To ni ban da to nan din ne, amma dai na dawo nan.
Allah ya gata malam.
Muna gaishe shi da wannan shawara da ya bayar.
Sosai kuwa, muna godiya.
Akwai Adamu Isa.
To.
Wannan Adamu Isa jami'in tsaronmu ne na wannan makaranta.
Allah ya gata malam. Eh, wato shine jami'in tsaro.
Na wannan makaranta.
Chief security officer ne.
Eh, amma na sirri.
To.
Eh, haka shi kenan a sirri.
Wato saboda rikan jami'an har jami'an Allah ya gata malam.
Yawwa, Wannan kenan.
Allah ya gata malam.
Akwai Biliya Musa.
Shi ma dai.
Eh, Gwale.
Na.
Shi kuma wannan mahutun makaranta ne.
Allah ya gata malam. Shi zai yi tuhuma.
Shi zai tuhuma yana Akwai Baba Kila.
Allah ya gata malam. Prosecutor mu ne. To.
Duk muna gaishe su.
Baba ya kila.
Eh, Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya.
Amin, Allah ya Allah ya
Amma dai har wannan lokaci muna nan a cikin littafin na Kitabu Siyasiya wa Umurin Mulki ha.
Allah ya gata malam.
Littafin da ke jawabi dalla dalla kan sha'anin umuran ƙasa Najeriya.
Allah ya gata malam.
Na siyasa. In an ci riba, in an faɗi, Ni ba zaman kowa nake ba.
Faɗa, Allah ya gata malam. Faɗa za mu. Allah ya gata malam.
Zaman raw material.
Haka yake, Allah ya
Ja karatu.
Babun.
Dan ba nan ta hawa ne.
Allah ya gata Allah ya gata.
Ko kokanto babu. Malam ya ce ga wani babi sabo fil. Ka san kafin sannan ai mun yi karatu, muna muka ce muna da babi guda biyu ko?
Allah ya Sosai ko Allah a bi mu bashi.
To A bi mu bashi.
Eh.
Eh, an fara magana.
Allah ya Allah ya gata malam.
Malaman makaranta. Ko?
Haka yake.
An ce wai sun ji gunduma.
Eh.
Ko malam ya ce zai magana bai ba? Ku yi haƙuri zan fara da kamfatar arz ne.
To ya abin yake ne? Allah ya gata malam.
Kafin na zo kamfata ko? Da dukiyarsu ko ba ba?
Allah ya gata Allah ya gata malam.
Daga
Fi kamfaciyatu aradil kanawiyati.
Babi ne da yake magana kan kamface-kamfacen ƙasa da ake a wannan jiha ta Kano.
Allah ya Kamfatar ƙasa, Allah ya gata malam.
Ni ina saka wannan. Kai ba Ana buƙatar ƙari.
Kamfatar ƙasa. Allah ya gata.
Kana kamfacewa.
Allah ya gata malam.
Ni majabaki ba na buƙatar arzikin da zan rasa yin da shi.
Allah ya gata.
Na fi so Ubangiji ya mun arzikin da ina ci ina tsoron kare kare. Amma ai wani an ce sittuna au saba'una ne.
Shi ne Allah ya gata malam.
Kawo saba'una nan.
Allah ya gata.
Menene amfanin dukiya yanzu in bai cin rabin asiri?
Haka yake.
A riƙe hayar da Salatul Fati ko?
Allah ya Allah ya gata malam.
Ba shi kenan mai ne? Ko?
Ga ɗan kunu mai tsami a gefe.
Ga ɗan kunu mai tsami.
Allah ya gata malam.
Amma idan ka idan ƙasa. Idan ka idan ƙasa.
To ka sani ko material ake wa aiki da ita, Allah ya Allah ya gata malam.
Kasan jakatun. Jakatun.
Su'alun.
Malam ya ce da tambaya zai fara.
Hal hunaka haqqun lil umara'i bi an yukamfatul arda?
Wai malam ya tambaya, shin wai ya ma halatta ga shugabannin nan su dinga yin kamface-kamfacen ƙasashen nan? Duk inda ƙasa sai ka kamfata.
Sai an kai hannu.
Mami karatu.
Allah ya gata malam.
Babban mai laifi shine kundi ko?
Kundi fa, Allah ya gata.
Kundi?
Jami'in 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 hada-hade.
Ka kundi? Muna tare da To malam ne tambaya, ya ma halatta gare su ne wurin wannan kamface-kamfacen ƙasa?
Jawabun.
Malam ya ce ga jawabi zai yi.
Na'am.
Malam ya ce na'am. Amma ba ya da wani yanzu inda gaske ne ka tafi ɗakin Tofa mana.
Allah ya gata malam.
Ba fa fulotin gwamnati ba.
Akwai fulotin gwamnati, Allah ya gata malam.
Ko?
Akwai.
Ka tafi Tudun Wada ɗan Kade.
Sosai ko sai a raya su.
Ga dai nan.
Allah ya gata malam.
Amma ka zo birni.
Ko ya tafi can Rano.
Ko ka tafi Rano.
Allah ya gata malam.
Yanzu ka bar akwai guri.
Ina fa guri Amma da ya je ranar Allah ya gata malam.
Ina ka bara. Da ka kasa nan. Ka ce sai ƙasar birni. Babu laifi, akwai wuraren da gwamnati ko gwamna yake da hurumi na ya kamfaci ƙasa son ransa.
Allah ya gata. Allah ya gata.
Amma fa akwai inda duk bukatarsa da ƙasa ta girme shi, ta fi ƙarfin ya kamface ta.
Allah ya gata malam.
Ka gane wannan?
Allah ya gata malam.
Domin ba alfahari muke ba.
Allah ya gata.
Mun san birni, mun san ƙauye.
Allah ya gata malam.
Za mu zo gurin.
Allah Allah ya gata malam.
Ta karatu.
Walakin laysa lahumul haqqu bi an yukamfatu aradil makasusa lil ummati.
To, ba ka ba. Amma dai bai fa halatta gare ka ba ka samu gurare mahimmai na moriyar talaka ka ce za ka taba wannan, haramun ne matsalakan.
Kundi bai ba da dama ba.
Kundi bai ba da dama Shi kundin ma da yake haɗa faɗan ya warware, ya ce bari an ga abu da yaran suka fi gane.
Bai ba da dama ba. Allah ya gata malam.
A ita Land Act din gaba ɗaya cewa ta yi duk abin da ka gane yake na al'umma ne, ba a overriding interest na public.
Da turanci.
Zaman su nake.
Allah ya gata malam. Allah ya gata Allah ya gata.
Mun ga mun san kundi, mun san ba. Mana baki, duk wani guri da aka yi shi domin walwalar ɗan adam, ba kai ba shi.
Ya fi ƙarfin ka.
A mayaƙi.
Allah ya gata malam.
Duk gurin da aka ce wannan rayuwa ne ta raw material, to da ne Dan gurin shaƙatawa, dan lambu, aka ce na al'umma ne, ba kai ba shi a dokar ƙasa da mallakarta.
Shi ne. Tun da raw material ɗin nan ya
Duk gurin da aka ware wani jin daɗi ko na kai ko filin ƙwallo ne aka ware shi, mana ilimi na aka ce wannan filin ƙwallon nan dan al'umma aka ware shi su yi ƙwallo, to ba kai ba shi.
Allah ya gata malam.
Haka dokar ƙasa ta ce.
Allah ya Allah ya Allah ya
Muna sane da kai. Mun san inda kake so ka je. Mun san makomarka, mun san a ina za ka tsaya.
Allah ya
Ba ma shakka, kowa yanda yake haka za mu faɗa.
Wa fi bincikiyatun allati bincikna.
A wani binciken fa, ka ce binciken ka ne.
Allah ga na jami'a ne, Allah ga.
Kai wannan binciken. Ga isa ganin binciken.
Binciken jami'a ne.
Banda mu ake binciko ce mu faɗa yanda yake.
Allah ga Sai jami'a.
Ka gane ba? Binciken da jami'ar dalla dalla ta yi.
Kad zahara bi anna al umara isihahi.
Ta kuma bayyana cewar lallai shugabanni mahukunta masu hankali, masu wayo, masu basira, masu sanin darajar hukukin raw material.
La yusansanu.
La yusansanu.
Wala yuɗanɗanu.
Ko wala yuɗanɗanu.
Allah ga malam.
Ba sa sansana, ba kuma sa ɗanɗana me?
Aradul muhimma li raw material.
Aradil muhimma li raw material.
La yusansanu.
La yusansanu wala yuɗanɗanu.
wala yuɗanɗanu.
Aradil me?
Muhimma li raw material.
Muhimma li raw material.
Allah ga malam.
Malam ya ce shugaba mai hankali, shugaba wanda ba makwaɗaici ba, shugaba wanda ya san darajar raw material, baya ko sansana, balle me ya ɗanɗana.
Ya ɗanɗana. Allah ga malam.
Daga me?
Aradul li raw material.
Aradul muhimma Wurare na muhimman wurare na me? Na raw material, ba kai ba su. Kar ka ɗauka ra'ayinka ne, kar ka ɗauka buƙatar ka ce. Shi kundin da yake baka yancin taɓawa, da yake ba na gaba yancin rusawa, shi ɗin daga cikinsa aka tsakura aka ware irin waɗannan gurare muhimma na al'umma, raw material, aka ce ban da su.
Kamar sali darin dawabil kanawiya.
Kamar gidan zin nan.
Darud dawabi.
Dawabi.
Alkanawiya.
Alkanawiya.
Allah ya tuwa.
Ka je gidan zu, ɗauka kai waɗancan shugabannin da suka kawo wurin ba su yi da cikin fikira ba.
Allah ya tuwa.
To mu mun san me yake faruwa.
Allah ya tuwa.
Daga day one, in ji bature, aka ce yake son wancan guri.
Allah ya Allah ya tuwa.
An yi bincike, wane ya zo, ya za a yi, ya auka makila, ya za a yi, ya za a yi musanya guri, samar da gidan zuwa wani guri, mu mu raba can. Me ya faru?
Allah ya tuwa.
Gurin al'umma.
Allah ya tuwa.
Duk mazaƙin nan.
Allah ya tuwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya ci gidan zu, ni ne na farko da zan ƙararsa.
Allah ya da kanka.
Billahi azim, in ka taɓa gidan zu sai ne ƙararka.
Dama makarantar ga lauyoyi, Allah ya tuwa.
Ni ina da 'yanci. Waye wanda shi?
Ga lauyoyi da.
Da me za mu ji?
Allah ya tuwa.
Iskar da za a shaƙa ta numfashi a rasa ta.
Allah ya tuwa.
Eh, wani shin wannan bishiyun ka ɗauka har dabbobin ne kawai?
Allah ya tuwa. Har da mu.
Har da mu. Duk numfashi kana Kabara, sai iskar gidan zu ta ɗan buga kake samun mai kyau.
Allah ya tuwa.
Akwai bishiyoyi a nan?
Bai na fara.
Akwai lambu a Kabara?
Mu duk namu ta yi kauri, Allah.
Amma dai ma akwai lambu. Ta yi kauri.
Ta yi kauri.
Sai gidan zu ya ɗan motsa.
Allah.
An saki iska, sai kana kwance ka ce ta iska mai daɗi.
Allah, ashe daga can ta taho. Allah ya
Da gidan zo ba kai ba wannan guri, mun faɗa, mun ƙara faɗa, ba kai ba wannan guri, gidan zu ya girma ƙorinka.
Ala ayyuha raw material.
Ala ayyuhan raw material, kuna ina talakawa, ɗaliban wannan jami'a ta dalla-dalla?
Ishadu bi annal kulliyati kad kumficat fi Kano.
Ku shaida, ku zama shaidu cewar yadda doka ta ce banda muhimman gurare na rayuwar al'umma, public interest, babu wani dalili da za a ce na Kabara ya ba wa malam mai dalla dalla gidansa, ji gwamnati, dan a buɗa.
Allah da
Individual to individual ba zai yiwu ba. Doka ce ta nuna.
Allah ka tuwa.
Ko babu wani dalili da za ka je makarantu Alkulliya.
Alkulliya.
Manyan makarantun nan.
Kad kumficet.
Kun fice ka dinga bincika. Ana nake cikin Musa ya sauka su. Yanzu kai Musa kana makocin wannan guri, ga kaɗan gwagwarmaya.
Ka bari a
Ka bari aka kamfata.
Ai fa shine, Allah ya gata wannan.
Ina Musa Ilyasu Kwankwaso?
Kuma bayan dan nan makaranta.
Kana ɗalibin wannan makaranta.
Ka bari.
Kana ji kana gani a gundumi waɗannan gurare, kana ina ne a matsayin ka ɗan gwagwarmaya?
Shine fa, Allah ya gata wannan.
Ba shi ne makocin legal ba ne?
Shine makocin legal, Allah.
Kuma kana ji kana gani baka ce komai ba.
Ai fa shi Ai fa shi
A gunduma. Kai da kake kishin yara masu tasowa.
Allah ya gata wannan.
To yanzu ragowar ɗalibai sun cika aji ba guri, ta ina za a yi abin da aka kira expansion?
Shi ne fa.
A bunƙasa makaranta ta ƙara buɗuwa, a saka mai A raw material.
Da 'ya'yan raw material.
Na ji ma kai jakatu mai Jakatu, jakatu.
Allah ya gata malam. Kamar kulliyati shari'ati wa kulliyati
Shi ne ke fada maganan nan ta kwalejin ilimin, kwalejin fasaha da kwalejin nan da ake koyon shari'a.
Allah duk
An gutsura, kai baka samar ba, kana gutsura.
Shi ne fa.
Ko kundin dokar mallakar ƙasa ta ce banda gurin alfanin al'umma.
Shi ne fa.
Ɗauka kai shugabannin baya da suka buɗa ba su da basira ne?
Shi ne fa, Allah ya gata
Sun san za a yi haife haife Wa makarantun nan za su zo su yi 'yan Kano kaɗan.
Sosai fa. Allah
Ba ka ƙara ba, ka gunduma limaza.
Waɗannan na 'ya'yan ayyal malau su suna can waje.
Suna can waje.
Nan na 'ya'yan material ne.
Limaza? Me isa idan kana son buƙatar ƙasa, in ka isa da cin ƙasa, je ka jami'a Bayero mana.
To ai fa shine, Allah ya gata wannan. Nan ai akwai Akwai farfesoshi, Allah ya gata.
Ga ƙasa can. To nan ma'aikatan Kano ne, 'ya'yan Kano ne.
Allah ya gata malam. Allah ya gata malam. Ala ayyuha raw material.
Kuna ina dai ɗaliban wannan makaranta?
Ishadu bi anna al masajid qad kumficat.
Ku shaida da cewar hatta masallatai ɗakin Allah su ma ba a basu ba, an riga an fumfuncike su.
Ka musallal idi.
Kamar musallar idi, kamar masallacin idin nan. Wannan ka tambayi waɗanda suka san shari'a ta Islama, duk wani abu da ka ware da nufin yin sallah ko ba su yi sunansa.
Allah ya gata malam. Hubusi ne.
Hubusi ne.
Haka addini ya ce, Allah.
Haka yace ko?
Haka addini ya ce.
To shi ko hubusi ba a musanya shi.
Ba a musanya, Allah ya gata. Ba siye, ba siya, canji.
Ba siye Ba siyarwa, ba canji.
Allah ga
Kana ji kana gani, duk da dai a wani rahoto mun gamsu, mun hango an ce kama kila cewar ba fa shi kadai ba ne, hatta iyayen ƙasa wani ɓangaren sun shigo. To, a ƙwarai kuwa.
Iyayen ƙasa ma? Suwa?
Zaman wani nake.
Allah ya gata malam.
A wannan karatu muke gaya musu cewar masallatai da na idin nan da wasu kamsa salawatu da aka ambata ana ci, su sani cewar hubusi ne, shari'a ba ta yadda a musayan komai ba.
Allah ya gata malam.
Wannan gaba muke jan hankali cewar an ci kayan Allah.
Allah ya Sosai ko, Allah ya gata malam. An taɓa hubusi.
An ta hubusi.
Yau duk da dai ba ka san shiga tsarin nan, naga ka shigo.
Hubusi. To ya zan yi ne? Ya matakin da wani ba na son shiga, amma su sani sun ci kayan Allah, sun ci kubeji.
Za su yi amai.
Za su yi amai.
Allah ya gata malam.
Kuma kafin sannan aman nan mara lahira, ai ca nake daga nan duniya wani ya ce sun ci kubeji.
Allah ya Eh, za su yi aman.
Za mu yi karatu akan yadda kundi ya haɗa kai da mahukunta, ya ba wannan dama, ya ba wancan dama. Saboda haka kai mai buƙatar ƙasa, mai sha'awar ƙasar da ba taka ba, da kake sha'awar yin arziki da ƙasar raw material, kana cikin haɗarin kundi.
Allah ya Allah ya gata malam.
Yadda kundi ya ba shi dama ya ce ka mallaka, kundin dai ya kuma ba wa na gaba dama ya kwaci.
Ai a tashi haka, Allah ya gata.
Muna addu'a.
Ka ɗau zafi, Allah.
Allahumma ajirna min musiba corona kama ajirna min musiba lasa.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ajirna min musiba corona kama ajirna min musiba Ebola.
Amin. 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 Amin.
Warzuqna waddari waddaraja wasayyara wal aulad.
Amin. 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 Amin.
Ke da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta, dalla dalla muke bayani.
Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa